Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda take cewa sanyi ake yi sosai a nan yaya, ba ma fita ko'ina duk kwanakin nan. Muna gida rufe sai yau da muka fita zuwa asibiti ɗin. Idan har sanyin zai muku illa haka, gara ku dawo nan ku ƙare hutunku don tsaron lafiyarku. Don tsaron lafiyarku. Ya faɗa. Ya jikin Hajiya? Na tambaye shi cikin kulawa ya ce da sauƙi, tana gida an sallamo ta tun jiya. Faɗin hakan da ya yi ya gaggauta miƙewa tsaye yana faɗin zan kira da safe in ji jikin naku. Daga haka ya kashe wayar nasa, wanka ya shiga a gurguje don yana son leƙa Hajiyansa a lokacin. Tun da ya dawo bai leƙa ta ba ya samu Mary falo ta tsare shi da magana. Barin falon shi aka tsaya kallon kallo tsakanin Mary da Samira, kowa na wa ɗan uwan kallon tsana. Banza kawai, Samira ta ce. Tana jan tsaki tare da juyawa za ta bar wajen. Ta ji Mary ta ce mata mara "Fuck you bitch." Hakan ya sa ta juyo da ƙarfi ita ma tana faɗin "Fuck you too, 'yar iskar banza kawai, kafura mai fitsari a tsaye." Nan zagi ya kaure a tsakaninsu, kowa na aikawa da ɗan uwa zagin da ya zo mai a baki. Lokacin suna wa juna kallon tsana. Hajiya da ke ɗaki tun tana ɗan jin hayaniya kaɗan-kaɗan ta fara jin sauti na tashi, ga muryar Samira da ya karaɗe gidan. Hakan ya sa ta yi ƙoƙarin hawa kekenta da dabara sai ta faɗo ƙasa daidai za ta hau ɗin. Wani ƙara ta saka mai ƙarfi sai da fitsari ya zubo mata duk ta ɓata jikinta da shi don zafin da ta ji. Ga shi ta kasa ɗagawa daga inda take duk ƙoƙarinta na son ta ɗago da kanta da take yi ɗin ta kasa hakan. Ga su kuma muryarsu duk ya karaɗe gidan don hayaniya suke sosai a falon. Har wanda ke wajen harabar gidan zai iya jin su a lokacin. Ko da Umar ya fito bai tsaya ba, a gurguje ya saka kaya, duk da doguwar rigar jallabiya ya saka wa jikin shi, yana sauri ya leƙa mahaifiyarsa a lokacin da tun shigowar shi bai samu leƙa ta ba. A lokacin ne kuma yake jiyo hayaniyar matan nasu a falon. Da sauri ya ƙarasa fita falon, nan ya same su suna abin da suke yi kamar za su buga a tsakaninsu. Wani tsawa ya buga musu tare da nuna wa Samira ƙofar fita daga falon. Bata fita haka nan ba sai da ta ce da shi, a kan wannan kafirar matar taka mai fitsari a tsaye, kada ka daka min tsawa don Allah. Dama wata mace ce ba wannan abun banzan dama wata macen ce ba wannan abar banzar da kake taƙama wai mata ba gare ka. Duk da Mary ba ta jin me take faɗa, ta san baƙar magana take faɗi game da ita. Shi ya sa ba ta ƙyale ta ba take jefa mata irin zagin su na 'yan America mai zafi. Juyowa ya yi wurinta yana faɗin za ta yi shiru ko sai ranta ya ɓaci ita ma. Yana faɗan haka ya wuce zuwa ɗakin da Hajiya ke ciki. Tun a ƙofa yake jiyo nishinta, ya shiga da sauri yana faɗin mama lafiya? Yadda ya same ta kwance a ƙasa ba saman gado ba ba saman kujera ba. Ya sa shi faɗin mama lafiya, ya hakan ya faru? Da ke cikin kiɗima yake magana hankali tashe. Hajiya babu bakin magana har lokacin sai wani irin ƙugin wahala da take fitarwa kawai take yi a ɗakin. Ƙoƙarin ɗaga ta yi sai lokacin ya ga abin da ta yi wanda ya sa ɗakin yake bashi a lokacin. Haka nan cikin dauriya ya ɗaga ta yana kallon irin yanayin da take ciki. Tausayin mahaifiyar nasu ne ya ƙara tsarguwa a ransu lokaci guda. Ɗaukar ta yi zuwa bayi. Ya haɗa ruwa tare da duk yadda zai yi ba tare da ya wani wuri na jikinta ba. Ya fito bayan ya bar ta ta ƙara inda babu halin taɓawa a gare shi, ya fara gyaran ɗakin da ƙasan zuciyar shi cike da tausayin mahaifiyar tasa don ya san wannan na daga cikin jarabawarta da Allah ya aiko mata. Bayan ya gyara ɗakin ya fesa ƙamshi sosai ya koma ya samu ta gama. Haka ya ɗauko ta zuwa ɗakin ya aza ta saman gado sai faman sannu yake mata a lokacin. Fita ya yi da sauri zuwa falo ya haɗo mata abinci da kanshi, duk da ya san an ba ta abinci a lokacin, sai yanzu yake tunanin ina mai aikin da aka ɗauka don kula da Hajiyar kawai a gidan ta tafi. Ko da ya dawo ɗakin bai samu tambayar ta ba. Ɗaga ta yi ya ba ta abincin ta ci sosai kafin ya kawo magani ya ba ta ta sha.
Sai barci mai nauyi ya ɗauke ta duk da magariba ya gabato a lokacin. Ya ɗan daɗe ɗakin zaune yana tunani a ranshi. Ranar ba kalar tunanin da bai yi ba a zuciyar shi. Kafin ya fito zuwa haramar yin sallah babu kowa a falon da ya fito. Don haka kai tsaye ɗakin shi ya nufa ya ɗauro alwala ya fito zuwa sallah. Bai fito masallacin ba sai bayan isha'i 8 da wani abu. Ɗakin mahaifiyar shi ya leƙa ya samu har lokacin tana kwance tana barci saboda maganin da ta sha. Ya ɗan daɗe tsaye a wurin kafin ya ji motsi daga ƙofa alamar mutum a wurin. Ya leƙa ɗakin, wannan matar ne yake ɗan raɓe-raɓe mai kula da Hajiya a cikin ɗan ɗaure fuska yake faɗin, "Ina kika je kika bar min mahaifiyata ciwon ta ya tashi? Mun ɗauko ki ne don lalurarta sai ki tafi ki bar ta a cikin matsala. Ba don Allah ya kawo ni ba yau ban san abin da zai kasance da ita ba." Jin ya yi shiru, "Alhaji, ba laifina ba ne hakan, ni ma sai da na yi gudun hakan amma Hajiya ta ce in tafi wurin aiken da ta yi min. A gafarce ni Alhaji, hakan ba zai ƙara faruwa ba insha Allah." Ƙala bai ce mata ba ya fita daga ɗakin ya bar matar tana sauke ajiyar zuciya a ɗakin ita kaɗai. Sai Hajiya da ke kwance sharkaf da ita. Barci nake da safe bayan na karya na sha magani na ɗan koma barci don har yanzu jikin nawa bai gama warwarewa ba a lokacin. Ƙarar wayata da ke gefe ya tayar da ni. Tun ban ɗauka ba na gane shi ne ke kira na a lokacin ko kuma Mamu. Don suna yawan kira na kowane lokaci. Ɗan dama-dama Salma da Atika da yanzu zama ya dawo da su Kano ita da mijinta da ke aiki ƙarƙashin yaya a yanzun. Ɗauka ne da sallama ina gaida shi kamar kullum. Tambaya ta ya yi ƙarfin jikinmu, na ce mai da sauƙi dukkaninmu. Abdulsalam yana falo, babana kuma Fauziya ta goya shi ya yi barci. "Ok, ba ku je asibitin kenan ba yau?" ya tambaya. Sai da na ɗan maraice muryata kafin in ce na ga mun ji sauƙi ne yaya. "Look Zara, idan yaran nan ba su ji sauƙi ba don Allah ki mayar da su asibitin nan please." Na ce zan kai su yaya idan na ga hakan. "Allah ya sawwaƙa," ya ce. Na amsa da amin sai kuma ya ɗan yi shiru. Ni dai ina sauraron shi sai na ji ya ce da ni idan kun ƙara jin sauƙin zuwa next week zan so ku shigo Najeriya ko don sanyin da ya yi yawa a can. Don yaran nan. "Allah ya kai mu," na iya ba shi amsa da shi. Tare da yin shiru ya ce ko akwai wani abun ne da kuke buƙata? Babu komai, na ƙara ba shi amsa. Ku kula da kanku don Allah, kada ki bar yaran nan su dinga fita ko ƙofar gida ne. Na ƙara amsa mai da to yaya kawai. Alamar dai wani abu yana damuna a lokacin shi ma haka ya kashe waya. Yana mamaki na a ran shi. Ni ma ta ɓangare na mamakin shi ne fal a raina yadda ɗan kanshi yanzu ya yi shawarar zuwar mu gida. Jin hakan da na yi daga gare shi ya sa na fara shirin duk wani abin da nake buƙata tare da mu. Na haɗa a shirina har ina mamakin kaina da kayan da na haɗa don tafiya. Kamar yadda ya ce ɗin haka ne, don mun yi waya da shi da kwana 2 sai ga abokin shi ya zo. Ya amshi fasfot ɗinmu don shirin tafiya. Abin da ya ɗan ƙara kai mu wani lokaci shine babana da yanzu nake goyo sai da aka yi mai nasa shirin shi ma. Ranar Friday da dare muka ɗaga zuwa Najeriya ni da yarana. Ina ɗokin zuwa gida in ga 'yan uwa da abokan arziki. Tsakanin Mary da Samira sai harara yanzu don tun ranar ba su ƙara haɗuwa ba. Irin hakan Mary ta so ta tayar wa yaya da hankali. Ya nuna mata ba shi ke gaban shi ba don yanzu yana fama da jikin mahaifiyar shi ne. Don tun wannan ranar yaya ya mayar da hankali sosai a gurin Hajiyarsu, komai zai shiga ya mata shi tun lokacin da ya fahimci babu jituwa a tsakaninta da matar da suka ajiye mata mai kula da ita. A ɓangaren Mary har lokacin zuciyarta na cike da ƙunar zancen Samira bayan waccan da take tausar zuciyarta a kanta. Yanzu kuma ya ƙara auro wata mara mutunci. Ai gara da Fatima bata taɓa mata rashin mutunci ba duk haɗuwarsu da suke yi. Wannan haɗuwa ta ɗaya ta yi musu rashin mutunci daga ita har yarinyarta. Ga shi bai ba ta dama ba da za ta yi mishi magana don ya ce shi zancen mahaifiyar shi ne yanzu a zuciyar shi ba zancen banza ba. Wanda ta san hakan don ba ta yi zaton halin da Hajiyar tasu take ciki ya kai haka tsanani ba. Sai da suka zo ta ga halin da matar ke ciki ya sa ta ɗan tausaya mata. Duk da har yanzu akwai kallon tsana da matar ke aika mata.
Suna a haka kwatsam sai ga mu mun sauka garin ba tare da sanin kowa a kan zuwan namu ba lokacin. Abin kallo muka koma gare su, don tana ɗaki da ‘yarta take jin hayaniyar shigowar mu gidan, don yara harka da su ba a ɓace yake ba. Saukar yamma muka yi wa Kano shi da Mansur da yake jin daɗin kasancewarsu tare a yanzu. Don ƙwazon shi da nuna wayewar shi da shishshigin shi ya shige wa Umar ɗin a jiki sosai. Ko Mamu ban faɗa mata shigowar mu ba, sai dai ji kawai suka yi mun shigo garin. Ranar a bakin Murja da na buga wa waya ta samu labari. Dan na kira Murja ta hannun dama na da lambar Najeriya. Tana ɗauka ta ce, wai kina ina ne haka? Na ga lambar Naija. Na ce muna cikinta. Ina son ki zo gidan kafin mu ƙaraso ki min gyara don Allah. Ihun murnar da ta ɗan saka tare da faɗin ashe muna da manyan baƙi a ƙasar nan. Bari yanzu in shirya kafin ku iso. Shi ne take faɗa wa Amma da Mama Hadiya har Mama ta ji take faɗin ban faɗa mata zan shigo ba, sam bata sani ba ita. Mary bata san da shigowar mu ba, Queen ce da ke jin motsin yara ta ɗan saci jiki ta fito daga ɗakin nasu, shi ne ta sami yaran tare da mahaifinsu a falo. Ina ɗaki tare da Murja a lokacin. Sam ban san Mary na garin ba sai Murja ke faɗa min ta ji ana faɗin Mary ma tana ƙasar nan. Ta zo aka ce, sai dai har yanzu bata je can gidanmu ba don na ji Amma na faɗa kan hakan. Tana ƙasar nan fa Murja? Na tambaya cikin mamaki. Murja ta ce min wallahi ni ma haka na ji, ita da ‘yarta aka ce. Ɗan jim na ina tunani kafin in ce bai faɗa min hakan ba ko dai wani dalili ya sa ya tara mu a nan ɗin wannan lokacin. Na tambayi kaina, sai dai zan share hakan kamar yadda bai faɗa min ba, ni ma ido zan saka musu a ƙasa. A ƙasan zuciyata kuma ina tunanin irin zaman da za mu yi a wannan gidan mu uku ɗin. Tambayar ta na yi, Hajiyarsu fa tana ina ne? Ta ce min a gidan nan na ji aka ce take mana. Don ni ma tun shigowa na ban samu ganin ta ba nan. Nan na nufo kai tsaye, shi ne ya shigo ɗakin nawa yana ɗauke da babana sai Sultana da ke maƙale da jikin shi. Ganin shi ya sa Murja za ta bar ɗakin, ya ce no, ki zauna, fita zan yi. Yana miƙo min yaron da har yanzu bai gama warwarewa daga ciwon da ya yi ba. Mama fa tana ina ne wai? Na tambaye shi. Tana ɗakinta ai. A nan gidan take ne? Na ƙara tambayar shi, ya ce tana wancan ɗakin na farkon shigowa inda Amma ta taɓa zama. Miƙewa na ina faɗin ai ban sani ba. Har na shigo ban shiga na gaida ita ba. Cikin nuna kula nake magana. Wanda hakan ya mai daɗi har cikin ranshi, sai dai bai nuna hakan a fili ba. Fita ya yi da Sultana a ɗakin. Mun fito zuwa ɗakin ni da Murja, sai dai tun a ƙofa bashi da tsami ya tare mu da ke fitowa daga ɗakin. Haka muka daure muka shiga, nan muka samu mai kula da ita tsaye a kan Hajiya. Tana faman kawar da kai gefe, da alama ɗaga ta take son yi a lokacin. Jin sallamar mu ya sa ta dakata da abin da take yi ɗin, da sauri muka ƙarasa bakin gadon. Muna gaida ita, ta amsa da ƙyar ba don ta shaida mu ba a lokacin. Ɗan shiru ne ya biyo baya a ɗakin, sai can na ce wa matar ya na ga haka? Take faɗi ta yi najasa ne, nake son in kai ta bayi in gyara ta, kuma na kasa ɗaga ta ni kaɗai. Ɗan shiru na yi a lokacin kafin in ce ai ba sai kin kai ta bayi ba a yadda take ɗin nan. Ya za a yi idan ba a kai ta bayi ba? Matar ta faɗa tana ɓata fuska, da gani ta gaji da wannan aikin don da wahala sosai gaskiya. Na ce leda za a samo yanzu, bari ki ga yadda za ki dinga yi. Leda Murja ta tafi ta samo min da sauran abin buƙata irin Dettol da ƙamshi da su hand glove. Muna ɗakin har ta dawo, na sa matar ta ɗebo ruwan ɗumi a bayi a lokacin. Na shiga gyarawa Hajiyan jiki daga ni sai matar a ɗakin. Tana kallon yadda nake komai har zanin gadon da na gyara a cikin dabara. Duk da Hajiyar na sama kwance, sai na yi dabara irin yadda asibiti suke gyara. Duka a kan idon matar na yi shi. Ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin wannan ai hanyar sauƙi ne. Ya fi wannan cicciɓar da muke mata zuwa bayi kullum. Na ce ya fi sauƙi, da za a samu allurai yanzu a yi mata zai taimaka mata sosai yadda jikin nata zai ɗan yi ƙarfi ta ji daɗinsa. Wannan sai idan Alhaji ya dawo, matar ta ce. Na ce no, bari a rubuta kawai sai a siyo yanzu a yi mata. Har na fita daga ɗakin Hajiya sai bi na da ido take yi kawai, ba ta iya magana. Ban kuma sa wannan matar ta san ni ko wace ce ba ga Hajiya. Sai bi na take yi da kallo. Mamaki har na fita daga ɗakin. Sai da na yi wanka na ɗan ci wani abu na fito ɗauke da ledar magani a hannuna. Zuwa ɗakin Hajiya muka haɗe da Yaya da dawowar shi gidan kenan tun fitar shi.
Gaida shi ne tare da ɗan tsayawa yake tambaya ta inda za ni, na ce ɗakin Hajiya. Na shiga ɗakin bayan ya wuce, tana kwance a yadda na bar ta da farko, sai dai wannan karon barci na samu tana yi. Tambayar matar ne ko ta ci abinci. Bayan fitata ta ce kwana biyun nan tunda ta fama wajen ta rage walwala da komai. Abu mai ruwa na ce ta haɗo, ko kunu ko tea a bata, sai ta haɗo tea don dare ya yi ba kunu a lokacin. A hankali na dinga ɗaga ta har ta yi daidai a yadda nake son ta ji daɗin shan tea ɗin. Sai lokacin ta ɗan buɗe idanuwanta, gaida ita ne da sannu mama, ya jikin? Ta gyaɗa min kai kawai, na miƙa hannu na karɓi shayin ina ɗan bata kaɗan kaɗan. Ga ƙyalle a gefe ina goge mata baki da shi idan ya ɗan zuba kaɗan ya ɓata mata jiki. A daidai wannan lokacin ya shigo ɗakin ɗauke da babana, sai Queen da Sultana da ke tare da shi. Gefen shi sun saka shi a tsakiya. Yana tafe yana kallon mu da mamaki ƙarara a fuskar shi. Yadda nake rungume da ita ina ba ta shayi tana sha a hankali har ya ƙaraso wurin. Da sauri matar ta shiga gaida shi tana faɗin, yauwa, wannan ‘yar uwar ta kula da ta zo ta taimaka mana sosai wallahi. Nan dai ta shiga lissafa mai taimakon da na yi mata wurin gyaran Hajiya. Ɗan murmushi yana faɗin, wannan baki san ta ba ko? Ta ce yawa ne da ku, har yanzu ban gane, ban gama fahimtar ku ba ai Alhaji. Ni ce na katse zuban da take mai ina faɗin dama allura nake son yi mata wanda zai ɗan taimaka wa ƙarfin jikin nata. Ya ce hakan yana da kyau. Dama ina tunanin ko mu mayar da ita asibiti ne, sai dai likita ya zo ya duba ta, ya ce ba abin da za su yi mata yanzu kuma sai bayan wata 3 su ga aikin da suka yi mata ɗin. Ba matsala idan zan gana da doctor ɗin da ke duba ta, don wata course mate ɗina ta fuskanci irin wannan matsalar, sai dai ita faɗuwa ta yi a bayi. A lokacin na sami experience a kan irin matsalar don an ɗan ba mu heat game da case ɗin nan, shi ya sa na siyo wannan allurar. Na gwada yi mata duk da bai kai wancan ɗin da nake so ƙarfi ba. Ya ce a sanyaye, is okay, idan kin ga ba matsala ai hakan za ki iya mata mu gani. Ba ɓata lokaci na haɗa allurar Hajiya. Hajiya na kwance sai ƙifta ido take yi tana son magana. Ga ciwo na cinta kuma ko hannunta aka ɗaga sai ta yi ƙugi mai nauyi na ciwo. Ɗan ɗaga ta muka yi da taimakon shi na cilla mata allurar a jiki muka mayar da ita a hankali. Muna mata sannu sai gwada mana kai take iyawa. Mun ɗan daɗe tsaye a gurin kafin mu fito daga ɗakin don barcin da muka ga ya fara ɗaukar ta a lokacin. Tare muka fito da shi har yaran shi ɗin. Muna fitowa Mary na zaune saman kujera. Ido ta ƙura mana tana bin mu da kallo har muka ƙaraso inda take. Fuskar ta yana ɗaure, na sakar mata murmushi ina faɗin, Maman Queen, you are welcome. Tare da na tare ta da faɗi kafin ta ƙare min kallon tsanar da take jefo mana daga ni har shi. Sai lokacin da ta ji gaisuwar da na yi mata ta ce da ni, yaushe muka shigo ƙasar ne? Na ce yau ɗin nan. Fez ta faɗa min ku ne kuka zo ɗazun. Na ce ƙarya take, ashe gaskiya ta faɗa. Tambayar mahaifinta da ‘'yan uwanta ne. Tambayar mahaifiyarta da ‘yan uwanta ne tare da faɗin ya ƙarin haƙurin rashin mahaifinta, ta ce sun gode. Sai ban tsaya falon ba, na nufi hanyar ɗakina. Nan na bar su tare a falon, ban shiga ɗaki ba sai da na leƙa ɗakin yarana na samu sun yi barci. Sai Fauziya da Mariya ne zaune. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.